A ranar Asabar, siyasar Najeriya ta sake shiga sabon salo. Jam'iyyar PDP ta kori Nyesom Wike, Fayose da kuma Anyanwu. Da wannan rikicin PDP, tambayoyi sun fara fitowa. Shin ADC za ta ci gaba da zama babbar jam'iyyar adawa? Shin Kwankwaso zai koma APC ko kuma ADC? Shin Atiku zai dawo PDP bayan abin da ya faru? Kuma El-Rufa'i fa, shin wannan shine matakin ƙarshe na tasowarsa a ADC? Wannan shine abin da zai iya canza tsarin siyasar Najeriya gaba ɗaya kafin zaɓen shekarar 2027. Korar Wike, Fayose da Anyanwu ba ƙaramar girgiza ba ne ga jam'iyyar PDP. Wike yana cikin gwamnatin APC. Fayose yana yawo tsakanin jam'iyyu. Anyanwu yana cikin rikicin siyasarsu. Wannan mataki yana nuni da cewa PDP ta shiga cikin mataki na sabon rikici, kuma hakan yana iya buɗe ƙofa ga manyan sauye-sauye, haɗewa ko tafiya ta daban kafin shekarar 2027. A gefe guda kuma, ADC ta fara tashi, inda El-Rufa'i ya shiga tattaunawa da ADC da wasu ƙungiyoyi. ADC na ƙoƙarin zama babbar jam'iyyar da za ta maye gurbin PDP a matsayin babbar adawa. Rahotanni sun nuna suna shawara da wasu manyan 'yan siyasa domin yin sabuwar haɗaka. Wannan shine yasa ake tambaya, shin ADC ce sabuwar PDP? Shin ita ce jam'iyyar da ake gani a Arewa za ta ja ragamar adawa? Idan Kwankwaso ya shiga APC, mutane za su ce, to kenan gaskiya ne yana yi wa Tinubu aiki a ɓoye? Ko kuwa game of interest ne kawai? Idan kuma ya shiga ADC tare da El-Rufa'i, shin hakan na nufin ya koma sahun adawa ne mai ƙarfi? Yana shirin tunkarar APC ne kai tsaye a zaɓen shekarar 2027? Wannan shawarar ta Kwankwaso ce za ta tabbatar da ko APC za ta yi nasara ko ADC za ta zama sabon abu da zai girgiza Najeriya. An rawaito cewa Atiku na iya komawa PDP, ko zai iya gyarawa daga tushen? Amma da wannan bala'i na koran manyan mutane, PDP na cikin mummunar matsala. Shin Atiku zai iya komawa ya kafa jam'iyya daga tushe? Shin zai iya barin su a wannan hali ya kira sabon tsari? Me zai faru idan ADC, SDP, Atiku da wasu manyan mutane suka haɗu? Wannan na iya zama super coalition da zai kalubalanci APC da Tinubu sosai. A yau muna da tambayoyi masu muhimmanci. Shin ADC za ta iya haɗuwa da PDP? Shin Kwankwaso zai bi APC ko ADC? Shin El-Rufa'i zai zama jagoran adawa? Shin Atiku zai dawo domin gyara PDP daga tushe? Siyasa na canjawa, kuma shekarar 2027 na ƙunshe da mamaki. A Najeriya, siyasa ba ta zaune guri guda, kamar yadda karin magana ya ce, rijiyar da bata nutse ba nan gaba tana iya tarwatsa ruwa. Ku kasance a shirye, sauye-sauye sun fara tashi. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta ETN, wato Express Television Network, domin kawo muku yadda siyasar Najeriya ke ci gaba da gudana.